Ne shine ce ismun li madinatin mashhuratun bi Farisa. Na wa annahu tadawala bi sha'ada ya kekewaya min rabbin daga shugaba ila rabbin zuwa wani shugaba wajen 10 da yan kai. Wani ƙala ya ce fataratu bayna Isa Muhammadin, yankuwa tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu. Akan ce tsakanin wannan annabi da wannan annabi akan ce fataratun, yankuwa, wato an samu fatara tsakanin wannan annabi da annabi da ake fata. To tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu an samu shekara 600. Rawa salasatu, limamai sun ruwaito al-Bukhari fi magadamin nabi ya gabato wani al-Madina. Nasallallahu at-tawfiq, muna roƙon Allah muwafaqa. Wa minhum, yana daga cikin waɗanda ake faɗa dai su ba muhajirai ba, ba lansar ba. Abdullahi ibn Salam al-Isra'ili radiyallahu anhu an Sa'ad ibn Abi Waqas qala, an ruwaito daga Sa'ad ibn Abi Waqas, Allah ya yarda da shi, ya ce: ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لأحد يمشي على الأرض إنه من أهل الجنة إلا لعبد الله بن سلام. Ya ce ban taɓa jin annabi yana faɗa wa wani mutum guda ɗaya yana tafiya a bayan ƙasa yana ce ga ɗan aljanna nan, ga ɗan aljanna nan, sai Abdullahi bin Salam. Kala ya ce wa fiya kansa ne a wannan aya ta sauka, wa shahida shahidun min bani Isra'ila, shi yana daga cikin bani Isra'ila, wani mai shaida ya shaida daga ni bani Isra'ila ala mislihi, bisa kamansa. An kai ibn Ubad radiyallahu anhu qala qultu, na kasance fi halqatin a cikin wani ƙawanya, wato inda muke zaune, fiha a cikinta akwai Sa'adu Malik wa ibn Umara da ɗan Umara suna zaune, sahabbai ne. Wa marra Abdullah ibn Salam, ya wuce gaban su, faqala, suka ce: hadha rajulun min ahli jannati, ga mutumin ɗan aljanna ne. Fa qumtu, sai na tashi ilaihi zuwa ga wannan mutumi da aka ce mani ɗan aljanna. Fa qultu lahu, na ce masa: innahum qalu kaza wa kaza, ga abin da abokan zamana suka faɗa cewa kai ɗan aljanna ne. Kala, sai ya ce: subhanallah, in ji shi Abdullahi bin Salam kenan. Ma kana yanbaghi lahum, bai kamata a ce yan ya kolo su faɗa ma laysa lahum bihi ilmun, cewa ni dan aljanna ne, na suka sani abin da ba su da sani, ya za su faɗa haka? Inna ma ra'aytu ka anna umudan, ni dai na gani ne kamar wani gimshiki da siba an kaba shi a cikin raula kaza kore, wa fi rasihi, a kansa akwai Urwatu igiya, wa min asfalihi, ta kasansa kuma akwai ta kasan kuma akwai minsabun, wato kamar wani mimbari na gani a wajen na fakila li, aka ce mini: irqah, ni a cikin bacci ne na gani, hau. Faraqitu, sai na hau, hatta akhastu bil urwati, har na kama wannan igiya. Fa qasastuhu, na bibiye shi, na kissanta wannan magana: ya Rasulullahi, na ga wani gimshiki ko shar, a kansa akwai wani igiya, a ƙasansa akwai wani mimbari, a cikin bacci aka ce mini hau, sai na hau. Sai na zo na gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya mutu Abdullahi, Abdullahi ibn Salam zai mutu, wa huwa akhidhun bil urwati wusta, yana riƙe da an igiya amintacce. Wa fi riwayatin tilka rawlatu islam, wancanan kamar da ka gani kore musulunci. Wa zalika al-umud, wannan ginshiki da ka gani umudul islam, ginshikin musulunci. Wa tilkar Urwatu, wannan igiya da ka gani urwatul uska, igiya ne amintacce. Walan tazala mutamassikan biha, ba za ka gushe ba kana riƙe da ita ta mutu har ka mutu. Rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. An Abi Burda radiyallahu anhu qala ataitu al-madinata, na zo Madina, falakitu, na gamu da Abdullahi bin Salam. Fa qala, sai ce mini: ala taji'u fa wuli maka sawiqan wa tamran, maka zo wurina ba in ciyar da kai soyayyen gari? Idan sun yi gari haka sukan soya shi kamar yadda ake soya gyaɗa, sai a haɗa da dabino.